Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka ku da yau, sannun ku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan dai ne mai suna 'Yan Uwana Ne, wanda Billy S. Ta wallafa. Sai ya kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna mana subscribe, kana kuma da danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan Uwana Ne kashi na 48. Jin yadda surutun sai fara son ya dame ta yasa Basma miƙewa haɗe da ya musu sai da safe ta shige ɗakin Ummi abinta ta yi kwance. Ga zahiri bacci take ji. Ga zahiri bacci take yi, amma baɗini damuwan idanuwan ta biyu tana sauraron firar da suke yi sama-sama. Har ita ma bata ta yi bacci ta daina jin muryarta, sai da Bili da Zainab tana jin su lokacin da Zainab ke faɗa Bili yadda ba su ga maciji da 'yar uwarta ba sa ga maciji ga 'yar uwarta ga Amina ba sa shan inuwa ɗaya. Bili ta ce mata, "Tab, gaskiya kin yi kuskure Zainab, ai kamata yake jawo ta a jiki, ya zamana ita ce babbar ƙawarki kuma abokiyar sirrinki da za ku iya warwarewa kanku duk wasu ƙananun matsaloli kafin su je kunnen iyayenku. Zainab, su 'yan uwa fa da kike gani rahama ne, matuƙar za ku so junanku son gaskiya na tsakani da Allah, wallahi babu wanda ke iya shiga tsakaninku balle ya raba ku. Bari in faɗa miki wani abu ki ji, wallahi soyayya da nake yi wa 'yan uwana zan iya sadaukar da komai nawa a duniya a kansu. Hatta rayuwata zan iya bayarwa a matsayin fansa a gare su, matuƙar zan yi farin ciki. Idan kika cire iyaye a duniya babu wasu da ke biyo a bayansu wajen cancanta ga soyayya da kuma kyautatawa kamar 'yan uwa. Don haka ki daina ƙyarar 'yar uwarki, hakan zai iya cusa tsana a tsakaninku. Ki manta da zancen da mutane ke yi wai mabiyi da mabiyi ba sa zaman lafiya. Kawai ki so 'yar uwarki, za ki ganki cikin farin ciki mara misaltuwa. Domin ni shaida ce akan hakan." Nan take jikin Zainab ya yi sanyi, ta jinjina soyayya da ke tsakanin Bili da 'yan uwanta, duk da kasancewa ba uwarsu ɗaya ba, amma saboda uba ɗaya zama ɗaya har tana ikirarin za ta iya sadaukar da komai nata, ciki har da rayuwarta, muddin za su yi farin ciki. Shin anya hakan na iya yiwuwa a faɗin duniyar nan kuwa? Nan take ita ma ta yi alƙawarin ita ma daga yau za ta yi koyi da wannan halin don tabbatar da 'yar uwarta cewa ita ma tana ƙaunarta. Murmushi Basma ta yi haɗe da cewa, "Allah sarki 'yar uwarta, mu ma muna son ki irin soyayya da kike yi mana, kuma ko da zan rasa rayuwata zan yi ƙoƙari in tabbatar da wannan soyayya a gare ki." Daga nan dai gaba ɗayansu bacci ya awon gaba da su. Ba su farka ba sai da safe, saboda yadda suka yi dare suna fira. Kasancewa harka ce ta masu abin duniya da kuma inda kuɗi suka zauna ya sa ko da safiya ta waye an gama saka tiles da silin, an yi fentin ko'ina, sai ƙyalli da ƙamshin sabunta ke tashi sosai. Su Alhaji Kabiru da Bukar suka jinjina wa ma'aikatan don gaba ɗaya gidan ya koma sabo tamkar ba shi ba. Ko da Amina ta farka ta tambayi ina 'yar uwarta, don dama ita lafiyayya ce, bata cika son fitina ba. Kawai halin Zainab ɗin ne da cika ciki shi yasa take biye mata. Sai babarsu ta faɗa mata cewa tana can gidan su baffansu. Bata wani damu ba, sai ma cewa ta yi, "Allah raka taki gona," amma duk da haka ta ɗan ji kewarta kaɗan a ranta. Ƙarfe 10 na yi na safiya ya Mahmud da ya azazzali su Bili akan su yi sauri su shirya, Faraha na can na jiran su zai kai su wajen ƙunshi. A dole yasa suka shishshirya a gurguje. Bayan sun gaida iyayensu, man maganin Zainab ta gane ta don kamar ta ɗaya da mahaifiyarta wacce aminiyarta ta ce kafin su baro can gidan. Cikin sakin fuska ta tambaye ta ya iyayenta suke, duk da dai suna lafiya. Ta amsa mata da lafiyar su lau, don dama tuni Daddy ya sanar da su sun daidaita shi da 'yan uwansa, shi yasa da ita har Ummi ba su yi mamakin ganin ta ba. Hon ɗin mota ya Mahmud da suka jiyo ya sa su miƙewa da sauri suka fita da sauri suna su mom sai sun dawo. Daddy ko da shi ma lokacin zai fita yana ganin su ya ce, "Yaran Daddy, sai ina?" "Wajen ƙunshi za mu je Daddy," Basma ta faɗa cikin sanyin murya. Kallon ta da kyau, ganin yadda ta rame kuma ta yi duhu kaɗan yasa ya kira ta. Bata kawo komai a ranta ta nufi inda yake tsaye. Ba tare da ya ce mata komai ba ya zagaya ya buɗe gaban mota wajen direba ya shiga. Tare da mata nuni ita ma ta shiga. Bayan ta shiga ta zauna, ya kalle ta cikin yanayin ɗaure fuska haɗe da cewa, "Basma." Kanta a duƙe ta amsa masa da "Na'am Daddy." "Me yake damun ki?"
Basma, na fara shiga damuwa akan yanayin da nake ganin ki ciki. Tabbas na san ciwo jarabawa ne, amma shi ciwon zuciya dole yana da dalili. Na daɗe da fahimtar cewa duk da kin ce karatu ne da kike buƙata shine silar damuwarki, da akwai wani abun daban wanda ban sani ba kike ɓoye min. Basma, na yi miki abun da kike so wanda ya kamata a ce tun da kin same sa ki koma normal a yanda kike da, Basma ɗita da na sani. Basma, nan da sati 2 zaki fara karatu, to meye dalilin ci gaba da wannan damuwa? Ina tausayin ki sosai saboda ganin ƴan uwanki za su tafi su barki. Yasa ba na son takura ki har a ce damuwarki ta bayyana a cikin wannan lokacin. Amma na baki nan da sati ɗaya kafin ki wuce makaranta. Matuƙar kika ki faɗa min haƙiƙanin damuwarki ko kika ki faɗa wa mahaifiyarki, to tabbas sai rayuwarki ta ɓaci, don zan tabbatar na manta da ke daga cikin jerin 'ya'yana. Tunda bani da daraja da ƙimar da zaki iya sanar da ni damuwarki. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata a fuska. Cikin yanayin damuwa ta ce, "Ka yi haƙuri Daddy idan na ɓata maka rai, amma wannan damuwar tawa ba komai ne silar ta ba face." Sauran dakatar da ita yayi saboda sanin halinta, yanzu ne za ta ce akan karatu ne ko jarabawa ce daga Allah shi yasa ya mata haka, don ya tabbata kalamansa za su yi mata nauyi zuwa nan da sati ɗayan da za su tursasa ta faɗin haƙiƙanin damuwarta. Ita kuma so take ta faɗa masa gaskiya ba sai nan da sati ɗayan ba, don zuwa yanzu ta fahimci cewa ko da ta faɗa ba abin da zai canza, tunda kwana 2 ya rage ɗaurin auren, amma sai gashi kuma ya dakatar da ita. "Ki ji, amma ki tabbata kin yi tunani, kina ji na?" "Eh Daddy, don Allah ka yi haƙuri, zan faɗa," ta faɗa tana goge hawayen idanunta. "Shikenan, maza je ki, sai na ji suna jiran ki. Allah ya miki albarka kuma ya yaye miki damuwarki." Sosai addu'arsa ta sa ta ji sanyi a ranta, kuma ta fahimci ba wai fushi yayi da ita ba. Ɗaga kai ta kalle sa haɗe da cewa, "Amin Daddy, na gode." Hakan kuma yasa ta sake danne damuwarta a fuska, bata bari kowa ya fahimci yanayin da take ciki ba. Duk da tana jin kalmar Daddy ta ƙarshe na mata yawo a kunne. Kai tsaye gidan su Farha yaya Mahmud ya wuce ya ɗauko ta, suka nufi wani katafaren shago wajen wata ƙwararriyar mata da ke gyaran jiki da ƙunshi haɗe da gyaran kai. An rubuta Mama Abdulkairi Sankiya Henna Hair Design a jikin shagon. "Thanks," suka faɗa a tare haɗe da fitowa cikin motar. Ita kuwa Farha da ke kujerar gaba kallonsa ta haɗi da cewa, "Well I have, ni fa na fara damuwa ganin wannan ramar da kai. Da wasan samu ni Allah kada ka koma zuwa ko ina sai ranar bikinmu idan na kawo dawo mun idan an kawo min kai ɗaki. Kai ma a Golden Height ita fa hidimar 'yan uwan nawa da tamu wa zai yi mana? Turƙa shi, zan iya barin tamu wani yayi, amma banda ta 'yan uwan, tunda ni kaɗai ne yayansu da zai iya tsaya musu a bikin nan. Ita ma ka bar ta. All I have, ka huta, ai ga ya Mahmud Plate nan ko." Walalo idanuwa ya waje haɗe da cewa, "Kai ma Golden, 'yan uwana ne." Kafin ya ida suka da faɗin 'yan uwan nan a tare tana dariya. "To ɗan uwa, a yi min afuwa, Allah bar wannan soyayyar taka da 'yan uwanka har aljanna. A koda yaushe nakan ji ƙaunarka na nutsuwa zuciyata saboda sanin darajar 'yan uwanka da kai. Na tabbata na zaɓa 'ya'yana mahaifin da ko ba ni da rai ba zai taɓa bari kansu ya warware ba ko a faraka a duniyar idon duniya." Tana gama faɗa ta juya da kanta za ta fita cikin motar haɗe da cewa, "Bye, love you. Ka kula min da kanka." Saurin dakatar da ita ya tare da fita cikin motar, zagaya ta gefen ta ya buɗe mata gambun ta fito. "Thank you, Mami John." "You are welcome, my matar," ya faɗa tare da karɓar jakar hannunta ya rataya a kafaɗarsa tare da raka ta har cikin shago. Tana yi tana masa dariya. Mama Abdulkairi ya nemi ya gani ta yi masa bill ɗin kuɗin da zai biya na gyaran amaren, ya ce tun daga kai har ƙafafu yana so ta gyare masa su. Su Batul ya nuna ya ce, "Waɗannan 'yan uwana ne, wannan kuma matata ce, don haka ina so dukkan su ki musu gyara na musamman." Murmushi ta haɗe da cewa, "Yes sir, by 6 ka dawo ka ɗauke su duka, an gama." Da hannunsa ya fara ƙidanya awoyin da ta basa haɗe da cewa, "You are me in the next 8 hours." "Confirm," ta faɗa tana jaddada masa hakan da kai. Nan take ya biya ta kuɗin da ta faɗa. Sannan ya bar shagon. Har ya sa key zai buɗe gambun motar ya koma haɗe da ce mata, "Please madam, kada a bar mun su da yunwa." Murmushi ta yi cike da jin daɗi domin kuwa ya burge ta yadda yake matuƙar son 'yan uwansa, ta ce, "Ba damuwa sir."
We don't leave our customers with hunger, so never mind. Duk abin da suka buƙata za a ba su su ci insha Allah, I assure you. Thank you, madam, ya faɗa tare da wucewa abinsa. Daddy ko yana fita ya fice shafi kai tsaye yasa aka koɗa masa kayan ɗaki set uku, gado, wardrobe da kujeru masu matsakaicin kuɗi. Yasa aka nufi gidan su Baba Ƙarami tare da wasu yaransa. Nan take suna isa aka shiga gyaggyara kowane ɗaki da kayan. Lokacin duk 'yan uwan nasa sun fita, ba sa gida. Sai da ya ga komai ya fara kankamta yanda yake so, sannan shi ma ya koma shago. Ko da 'yan uwansa suka dawo ma dan gidan suka tare su maganar tun kafin su shiga sashen. Har da ƙwallo Alhaji Kabiru ya yi na farin ciki, a lokaci guda kuma yana nadamar yanda suka cutar da ɗan uwansu. Sai gashi yau yana rama musu wannan cutar da suka yi masa da alkhairi. Bai tsaya jiran dawowarsa ba, ya ɗauki wayarsa ya kira sa. Daddy na ganin kiran nasa ya rejecting, sai ya kira sa da kansa. Bashar, wannan wace irin hidima ce haka bayan duk abubuwan da suka faru tsakaninmu, yanzu kuma kana jifan mu da tarin alkhairi haka? Kai da kake da hidimar aure da 'ya'ya a gabanka, Alhaji Kabiru ya faɗa cikin raunin murya. Ya ka bar wannan maganar mana, ai komai ya riga da ya wuce, ku fa 'yan uwana ne, idan bai maku ba to wa zan yi wa? Duk da haka hidimar ta yi maka yawa a kai, da ka bari har sai bayan bikin yaran nan tukunna. Murmushi Daddy ya don ya fahimci me yake nufi, kuma shi alhamdulillah cikin arzikin da Allah masa ko ɗaya bai bisa kashi 10 bai kashe ba, tun daga hidimar 'ya'yan nasa har wannan. Murya Alhaji Kabiru ya niyo yana faɗin, mun gode, Allah ya bar zumunci kuma ya albarkaci zuriyar mu baki ɗaya. Amin yaya, sai an jima idan na shigo sai ku zama cikin shiri don yau ake dinner da daddare. To kuma dinner har da mu iyaye a ciki? Dariya Daddy ya sannan ya ce, eh mana, ba ku kaɗai ba, har da manyan mutane daban-daban insha Allah. Yara ƙanana kaɗai ba za su ba, amma daga 'yan shekara 18 abin da ya sama are all invited. To masha Allah, Allah ya kai mu. Amin yaya, sai an jima. Suna gama ya kira wayar Baba Ƙarami ya ce ya je ya faɗa iyalansa ya za su iya komawa sashen su. Yanzu ya mallaka musu duk abubuwan da suka ga an saka a cikin ɗakunan su halak malak, kayansu kuma za su iya ɗiba duk wanda suke so su ba. Misali ƙarfe 5:30 na yamma, ya Mahmud ya fakin motarsa bakin ƙofar shagon Maman Abdulkairi. Yana zuwa ba ɓata lokaci duk suka fito, don dama tuni ta gama gyare su tsaf from head to toe. A tsammanin ta ma gaba ɗayansu amare ne har Basma da Zainab. Shi yasa ta fara da Faraha, tana gama mata sai kawai ta ce Basma ta shiga. Wani irin mahaukacin gyaran jiki ta yi mata wanda nan take ya sa hasken ta fitowa. Dama ga ta fara, abun ba magana, ita dai Basma sai bin da take yi da kallo. Dama tuni Bili da Batul ta sa ƙwararrun yaranta su ma sun fara gyara su, yanda idan ka gani ba za ka taɓa bambancewa da ita ita yi ba, saboda ita ta koyar da su. A tare ta gama gyara Basma da su lokacin ana zana Faraha bijin. Nan ta kira wata daga cikin yaranta ta ce ta zauna ta zana Basma siffa saboda yanda ta yarda da ƙwarewarta. Su kuma su Batul wasu suka ci gaba da yi musu, su ma sun matuƙar ƙwarewa sosai. Zainab kuwa cewa ta ita ba ta so gaba ɗaya, gobe za ta je ita da 'yar uwarta Amina wajen wata mata a yi musu lallen. Daga nan sai su je wajen salon. Babu yanda ba su yi da ita ba, amma ta ƙi yarda. Sai da Mama Albarkari ta fito ta kalle ta haɗe da cewa, please ki zo a gyara ki mana, za ki yi kyau sosai. A'a madam, na gode, akwai 'yar uwata da za mu yi tare. A ke ba amarya ba ce? Mama Abdulkairi ta faɗa tana yi mata kallon mamaki. Dariya Zainab ta haɗe da cewa, a'a madam, ai waɗannan ne amare. Ni da ya Basma 'yan rakiya ne kawai. Ta ƙara magana tana nuna su Faraha da ke jeri su uku waje guda. What of this one? Ta nuna Basma. Ban da ita. Ta ja tsaki, ba gaskiya ba ne, look at her, she has totally resembling with amare fa. Dago kai Basma ta yi haɗe da cewa, gaskiya ne fa na faɗa maki tun can ciki kika ƙi ƙyale ni. Ha, ban ji ba, na manta gaba ɗaya na yi wa yayanku totalin kuɗin gyaran ku da price ɗin amare. Guntun tsaki ta ja haɗe da ba Basma haƙuri, sannan ta roƙi Zainab da ta bari a yi mata ko gyaran kai ne da lalle. Sai da Faraha ta sa baki sannan ta amince aka yi mata. Wani kallo ya Mahmud ya bi su da shi saboda da suka yi kyau, sai ya kasa tsakanin su wa zai cewa ya yi kyau. Kallon Mama Bakar da ke murmushi ya ce, "Thank you, madam, they all look excellence." Faɗaɗa murmushinta ta yi tana mai jin daɗin yabon da ya mata, sannan ta ciro kuɗin da ya bata ɗazu ta ƙirga daidai nata ta bashi sauran haɗe da cewa, Here is our balance. Na zata duka amare ne, to ashe mutum uku kaɗai ne amare. To gashi na cire kuɗi na na mutum uku, wannan canjin ka ne. Oh madam, amma na ga kowannensu ya kyau sosai, especially my big sis. Kin sa ta koma har ta fi amaren ma, ya faɗa tare da jan hancin Basma yana dariya. Ba komai sir. Let's check it volunteer. Wow madam, we do really appreciate it. Gaskiya ki bar su ke ma, mun gode sosai. Mu je gurin sisters, ya faɗa tare da juya ya fice. Godiya su ma suka yi mata don gaskiya sun yaba da gwanewarta da kuma karamcinta. Har batun na faɗan ita kam ta samu wajen zuwa bayan ta yi aure, har da karɓar nam ta yi. Har bakin titi Mama Abulkairi ta rako su ita da yaranta, tana faɗin, "Thank you, thank you sir for the patronage. Allah ya bada zaman lafiya." Sai ta ga sun wuce sannan ta koma cikin shagonta tana mai farin ciki da jin daɗin zuwansu, don ba ƙananan kuɗi ta samu ba. Kai tsaye wuce da su shagon Hindu wajen kwalliya, don dama ya kira ta ya ta zauna abunta, ba sai ta zo nan gida ba saboda lokaci ya ƙure. Idan ya ɗauko su zai kawo su nan shagonta sai ta yi musu makeup ɗin. Kasancewa an kira sallar magariba yasa suna shiga ta ce su shiga toilet su yi alwala su yi sallah kafin a fara kwalliyar. Haka kuwa aka yi, suna kammala ta hau musu kwalliya cikin gwanewa. Nan ta cikin awa ɗaya sai gashi ta ƙare musu su dukan su ukun. Dama tuni ya Mahmud ya je gida ya ɗauko musu kayan da za su saka waɗanda jiya suka fitar, haɗe da saka su cikin akwatuna, sannan ya biya ya karɓo na Faraha yana kawowa ya juya ya koma gida don shi ma ya yi shirinsa na zuwa wajen dinner. Yau ma like makeup Basma da fat sai ta sa ta tsaya ta cancara mata kwalliyar ta ji wacce ko bata fi amarya sai dai su zo ɗaya. Sallar isha suka yi, ta kawo masu abinci suka ci, sannan ta hau shirya su cikin wasu arnayen dogayen rigunan da suka sha dige-digen rose flowers a jiki suna jan har ƙasa. Gaba ɗayansu su ukun komai iri ɗaya ne har zuwa takalmi kaɗai, kala kaɗai ce ta bambanta. Faraha aka fara shiryawa cikin rigarta pink color, flowers ɗin da ke jikinta da head sky blue, sai kuma Batul red color ɗin riga, flowers and head ash color, sannan ita kuma Billy rigarta royal blue, flowers da head kuma golden color. Nan take Hindu ta fara watsa musu hotuna saboda yadda suka yi masifar kyau. Ba dai kamar Fili da zaka ji kamar ka sace ta ba saboda ɗan jikin da ke gare ta, sai ya zamana rigar ta fi zaunawa a jikinta sosai. Ya Basma kuwa straight gown ce purple da tasa jikinta, wacce a daidai bayanta inda ya kamata a yi tsaguwa sai telan ya zuba mata tattara da ke ja har ƙasa. Ita ma Hindu ta naɗa mata head silver, sai dai bai yi buɗewar na amare ba, amma ya masifar mata kyau, abun sai wanda ya gani. Murmushi Basma ta gani yadda ita ma ta yi kyau, sai ta ji ina ma a ce ita ma auren za ta yi. Faɗa da murmushinta ta sake yi haɗe da faɗin alhamdulillah. Sai suka kammala gyarawa da kusan minti 20 sai ga kiran ya Mahmud ya shigo a wayar Hindu. Tana ɗaga ba abin da ya ce face, "Ya ƴan uwana, hope dai dukkan su kowa ya shirya. Eh angon Faraha, ku kaɗai ake jira," ta faɗa tana kallon Faraha da ke faman kashe selfie da sister in law ɗinta. Katse waya ya haɗe da ƙara saka agogon hannunsa yana kallon kansa a madubi. Sosai matuƙar kyau cikin shaddar sagizna da ta sha ɗinkin babbar riga. Sai wani maiƙo-maiƙo da ƙyalli-ƙyalli take yi. Feshe jikinsa ya yi da turare sannan ya nufi part ɗin mom yana jin wani nishaɗi na ratsa zuciyarsa. Kallo ɗaya mom ta yi masa haɗe da sakin murmushin da bata san lokacin da ya kucce mata ba. "Masha Allah my son, ka yi kyau sosai. Ko ina sauran 'yan uwan na wani ɓangaren su ba? Ina 'yan uwanka? Ban ga ɓangaren su ba." "Yanzu zan je in ɗauko su. Hindu ta ce sun gyara." "To masha Allah, Allah ya sanya alkhairi kuma ya sa a yi lafiya watse lafiya." Ya amsa da amin mom sannan ya fice. Daidai shiga part ɗin Ummi ya ci karo da Mahmud Bilal, shi ma ya fito cikin shirinsa na ɗinkin babbar riga golden, sai wani sheƙi yake yi saboda yadda kayan suka masa kyau abinka ga farar fata, sai shi da kayan suka kusa shadewa. Murmushi ya tare da kallonsa ya ce, "Ɗan uwa, ka fa kyau, masha Allah. Anya yau ƙanwata za ta gane ka kuwa?" "Haba, ai wallahi na san yadda ta yi kyau, rena wannan kwalliyar tawa zan yi idan na ganta. Abeg Daddy fa ya kira ya ce kowa ya hallara wajen shigowar mu kaɗai ake jira." "Okay, to ko dai mu wuce gaba ɗaya ta can idan mun ɗauke su?" "Eh, ina ganin zai fi, dan dare ya fara yi. Na fi.
Na kira daktan in ji idan ya shirya. Yana rufe baki sai gashi ya kira sa da kansa. Ɗauka ya haɗa da cewa, "Hello doctor, kana ina?" "Gani bakin gate, ko har kun wuce ne?" "Afa, yanzun nan muka gama shirya, ga mu nan fitowa." "Okay," Dr. Ahmad ya faɗa tare da kashe wayar yana kallon Khalid abokinsa da ya tuƙo sa. Madubin da ke laƙe a saman motar ya ɗan gyara zama yana kallon fuskarsa ciki sosai, shi ma ya kyau cikin shaddarsa gizna, ita ma ɗinkin babbar riga ash color da ta matuƙar karɓar jikinsa. Zaman hular kansa ya gyara tare da ciro ɗan siririn glass ɗin idonsa a gaban aljihun motar ya saka. Kallonsa Khalid ya yi haɗe da yin ɗan guntun tsaki, sannan ya ce, "Wai kai don Allah yanzu har wajen jinin ma sai ka saka glass ɗin nan? Ko gajiya ba ka yi, kullum abu a maƙale a fuskanka?" Murmushi daktar ya yi ba tare da ya ce masa komai ba, sai ma fiddo wayarsa da ya yi yana daddangwalawa. To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.